Nan aka tattauna akan wannan maganar. Saboda haka da abin ya bayyana babba ne, da abin da ake saurare kuma aka haƙaƙar da cewar abin nan zai zo, sai mai rabo. Kamar faila ce ta Shehu Ibrahim. Na gani ai kaga duk waliyan Allah tun daga zamanin sahabbai, maganar Shehu ba ɓoyayye ba ne. Tun daga zamanin sahabban ma'aiki har zuwa zamanin tabi'ai da tabi'an tabi'ai da bayan bayan Allah duk suka taho, kowane zamani ana sauraron zuwan sahibul faidati, saboda zancen ba sabo ba ne, ba bako ba ne. To amma sauraron da dakon da burin haɗuwar a waɗannan zamunan babu masu yi sai biyan nan masu ilimi, masu imani. To haka saboda gadon Shehu da manzon Allah, haka aka yi ta saurarensa, haka aka yi ta saurarensa. Ka duba Mu'jamul Kubra na Imamu Arabi Muhyiddin As-Sa'ihi Lawa, ya yi bayani ta mukashafa irin tasa daga Allah, ya yi bayani kakaf kamar yadda ya bayani Shehu Tijani. To haka za ka gani ya yi bayanai, ya zo da waɗansu hadisai, ya zo da waɗansu athar da akhbar wanda suke nuna Maulan Shehu radiyallahu anhu, hadda irin sifarsa da abu. Sai ya zamanto duk masu imani masu rabo kowa saurari. Wanda suka tafi da yawa ba su samu saduwa da Shehu ba, suna da yawa. Amma mu Sharif da mu da Allah ya ba mu alkhairi da albarka, a'a, sai muka so Allah ya sai ya ba mu. Kuma iyayenmu da tije da suka tari Shehu suka karɓa daga Shehu, Allah ya taimake mu, Allah ya mana agaji, e girmama mu. Iyayenmu suka zama masu kyan kai, nasabarsu da iliminsu da darajarsu ba ta toshe su daga barin miƙa kai ga Shehu Ibrahim ba. Waɗanne waɗansu kuma da yawa daga cikin waɗanda ba samu wannan muwafaƙar ba, sai iyayensu suka ja, suna ganin suna da karatu, suna ganin su 'ya'yan gidan manya ne, su ne kaza, su ne kaza, sai suka ƙi bin Shehu, suka cutu, suka cutar. Sai ga shi 'ya'ya suna cikin wahala, suna kasan shi imani sirri ne na Allah, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake faɗa, yake cewa da Jibrilu, ka gaya wa annabi na Muhammadu, al'imanu sirrun min asrari uwaddi'uhu fi qalbi man asha'u min ibadi. Shi imani sirri ne daga sirroni na, inji Allah, nake sa shi a cikin zuciyar wanda na so daga bayina kawai. Shi sa idan Allah ya taimaki bawa, ubansa ya imani da Shehu ko kakansa ya bi Shehu, to wallahi yara rawa za su yi naman suna jaka. Idan Allah baya tarwatsa wannan. Shi kuma Shehu lamarinsa na Allah ne. Idan mutum ko ɓoye, ka san akwai wanda suka bi Shehu a fili, amma a ɓoye akwai hasada daga malamai. A kowane gari mahasadan kala-kala ne. Akwai wawayen da suka fito fili suka nuna sinki, Allah ya disfula su a fili. Akwai wanda suka kuma ɓoye, sukan ɓoye, ba abin da ba a ce wa Shehu Ibrahim ba. Akwai wanda suka ɓoye, suka yi a ɓoye, to Allah Tabaraka wa Ta'ala shi ma ya disfula su a ɓoye. Ita ko disfulawar Allah ta ɓoye, in ta disfulantu sai an gane, sai ta zama ta fili. A ƙa'ida ce ai ta sufaye, man asa al'adaba zahiran uqiba fi zahiri, wa man asa al'adaba ko fil baɗini uqiba fil baɗini. To Shehu Ibrahim kenan, ‘ya'yan masoyansa kana ganin su daban suke. To abin da sana ce taimako ne na Allah. Idan waɗanda suka ƙin ba da yawa ana samun 'ya'yan sun zo sun biyo suna yi ba, suna son Shehu, suna son faila, to duk irin waɗannan 'yan lallaɓa ne. Saboda wancan jinin sai Allah. Allah ka ƙara mana imani. Abin da ya sa muka kawo wannan don ka gane waye Shehu, ya yake da manzon Allah. Ai ka ga wato abin harfan bi harfin ne. Shi Shehu karama ce ta Allah, shi ko ma'aiki mu'ujiza ce. Komai haka Shehu Ibrahim yake, saboda shi ne magajin Shehu Tijjani Hatimul Auliya, Shine magajin Annabi Muhammadu, khatimul anbiya'i, khatimul anbiya'i, ya gaje duka. Shi sa kana taba Shehu Ibrahim, kaga wani yana taba gausi, kauce, ba shi gu. Kwana nawa ne zai zo ya taba oga? Nawa aka yi? Ka taba Shehu, amma yadda ka ji ka a narke, ka ji ka kamar ni cikin ba ɓoyewa ba, da gaske ake yi. Ai shine muke mamaki, mai lalata ma yana yi da gaske, yana bayyanarwa, amma kuma mu da muka yarda muna kan su mutu sun yarda su duk kuma barna, ba kunya ba komai. Sai mu da Allah ya ba Shehu, a'a, mu gode Allah. To kaga a nan irin yadda ya faru da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kaji yanayin yadda bayan Allah suke ta saurare da sarakuna masu hankali da kuma malamai masu ilimi da aiki da iliminsu da masu imani suke ta saurare, suke ta saurare. Ba Ummu Ma'abadu tsohuwa ba ce da manzala zai shige, da ya kwana a gidanta a tsakar gida, ta ga yadda yake, ta ce wannan shine annabin ƙarshen zamani. Ga ta ta tsufa, tana da yawan bacci, amma rana sai ta watsake, ta ce ba za ta yi bacci. Ta zauna ta dinga duban ma'aiki, tana kallonsa. In ta da ta tsaya haka, sai ta in ta nemi kai fitila sai ta ga yana haske shi kaɗai. Sai haskensa cikin dare ya haska mata jikinsa, sai ta gan shi. Shine ake samun sifofin manzon Allah daga wajen Ummu Ma'abadi. To kaga wannan a lokacin, to in kana duban lamarin waliyan Allah, kowane annabi waliyansa suna hawa martaba, suna samun karamarsa ne. Shi sa ake girmama duk wanda ya wulaƙanta waliyin annabi, to da annabin yake.